Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da haɗuwa da ku a wannan zaure namu na Kakaki, wanda a koda yaushe mukan gayyaci muhimman baki mu kuma tattauna al'amura daban-daban da suka shafi rayuwar mu ta yau da kullum. Mukan yi duba ga ilimi, lafiya, zamantakewa, harkokin gudanarwar gwamnati da dai sauransu. Amma wannan karan shirin na musamman ne, domin za mu duba ga kwanaki 100 na wa'adin mulki na biyu na mai girma gwamnan jiha, Farfesa Babagana Umara Zulum. Don tattauna waɗannan muhimman nasarori tare da ni akwai babban mataimakin gwamna na musamman akan harkokin yaɗa labarai a wannan zaure, wato Honorable Baba Sheikh Haruna. Ranka dai, mana maka marhaban da zuwa wannan zaure.
Barka da zuwa nan wannan zauren.
Na'am. A waɗannan kwanaki 100 kwanaki ne da ake auna mizani na kowace irin gwamnati a siyasance, shine matakin farko. Al'ummar jihar Borno ba wani sabon abu ba ne ka ba su labarin nasarar gwamna Zulum a shekaru da suka gabata. To amma da ke an shiga wa'adi na biyu, an kuma yi kwana 100, me za ka yi mana shimfiɗa na irin nasarorin da aka samu?
Alhamdulillah, sha'anin mulki yau mai girma gwamna Professor Babagana Umara Zulum an zaɓe shi a 2019. Allah cikin ikonsa ya gama wa'adinsa na farko na shekara 4. A wannan lokacin kowa ya ga gudun ya kamun ludayinsa, ya kai ga har Allah cikin ikon shi kuma al'umman Borno suka sake saya masa fom.
Ya kamun
Sannan aka je zaɓe, Allah cikin ikon shi ya sake bashi nasara ya ci gaba da mulki wa'adi na biyu. A wancan lokacin an yi ayyuka sama da 750 da ɗoriya kai. Shi wannan ya ba al'umma dama sun gamsu cewa eh, an yi abin da ya kamata ma al'umma daidai gwargwado. Aka ba shi dama da ƙuri'un jama'a, da ikon Allah ya dawo wa'adi na biyu. Wa'adi na biyu ɗora zai yi akan abin da ya saba yi. Allah cikin ikon shi, kamar yadda ka faɗa, a siyasance akan gwada mizanin gwamnati cikin kwanaki 100. A gurgude ko a taƙaice zan iya ce maka a cikin kwanaki 100 wanda muka tantance ya ayyuka 77 da wasu kudurori na gudanar da gwamnati don al'umma su ci moriyar roman demokaradiyya kamar yadda muke yi a yanzu haka.
Ayyukan Zulum a Borno babu adadi.
Wannan shine makarantar da ke yankin Alakaramti. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan ayyuka guda 77 da mai girma gwamnan jihar Borno, Profesa Babagana Umara Zulum, ya aiwatar cikin kwanaki 100 kacal a karo na biyu da yake karagar mulki, wanda mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya kaddamar a Maiduguri. Wannan makaranta yana da ajujuwa guda 30 da kuma sashen gudanar da ayyuka na malamai da kuma shugabannin makarantar. An kuma katange wannan makaranta da garu gini irin na zamani, an kuma ƙawata shi da fulawowi domin ado ga makarantar. Tana da kuma wajen wasannin ƙwallon hannu wato volleyball, ga kuma katafaren filin wasanni, haɗa da makewayi da kuma masallaci domin gudanar da ibada. Wannan makaranta har ila yau an samar masa da wadataccen wutar lantarki da kuma ruwa isasshe. Makarantar Alakaramti yana ɗaya daga cikin manya-manyan makarantu wato mega size da gwamna Zulum ya gina domin ya sake samar da wuraren samun ilimi mai nagarta a faɗin jihar Borno.
Na'am, duba da wannan adadin ayyuka, lokaci ba zai ba mu dama mu bi su ɗaya bayan ɗaya ba. Amma za mu so ka taɓa mana muhimmai wanda suka fi taɓa rayuwar al'umma kai tsaye. Idan an ce kare yana biki a gidan ku, ce mu gani a ƙasa.
Na. Eh, mun san halin da duka muka samu kanmu, kuma a shigowar gwamnati mai ci a yanzu a gwamnatin tarayya, an janye tallafi na man fetur, yanayin rayuwa ya ɗan canzu, kusan komi ya canzu. Duk da haka da shi mai girma gwamna abu ne wanda ya kamar da na ga maka cewa ya saba ɗora yayi a kai. Sai ya ce to tun da haka ne bari mu gani yadda za mu sauwaƙawa mutane a raɗaɗin da ake ciki, muka samu kanmu a ciki, wanda ya ce to zai ƙoƙari ya taimakawa magidanta An ce magidanta kamar household, wato mutum da iyali kenan.
Iyalansa, iyalai.
300,000 300 da kayan abinci wanda zai ɗan rage raɗaɗin zaman takewa. A soma Allah a cikin ikonsa, a cikin kwana 100 ana cikin haka, gwamnatin tarayya ta zo ta sake ba su ɗan gudunmawa, a ƙara ya zamanto 400.
400,000.
400,000. 400,000 nan a cikin muna tafiya, Allah da ikonsa a cikin kwana 100 iyalai 120,000 sun amfana da wannan tallafin kayan abinci wanda mai girma gwamna ya sa gaba yi. Wannan daman 300 ne kamar da na gaya maka.
Iya na state kenan wanda za ta yi.
Yawa, na gwamnatin jihar. Sannan kuma akwai 100,000 wanda gwamnatin tarayya ta ba su dama su yi. In ka da ya zamanto 400,000. A yanzu maganar nake maka na a lokacin da muka yi bikin kwana 100, al'umma ko iyalai 120,000 sun amfana da shi. Kuma wannan abin za a ci gaba da shi har Allah cikin ikon shi ba mu dama mu dora mu gama, kuma ma wuce wannan adadin.
Na'am. To a duba ga akwai matsaloli na tsaro da muke ganin cewa mai girma gwamna kullum ya sha faɗa yana so ya magance tushen da ya samar da wato matsalar tsaro din, shine ayyukan yi. A cikin wasu abubuwa akwai batun samar da cibiyoyin koyon sana'ar nan. Me waɗannan cibiyoyin sana'o'i aka samu a wannan kwanaki 100 ne kuma suka kunsa ga?
Eh, ɗora zan yi a kai don already ya riga ya soma tun a wa'adinsa na farko. A sannan akwai manyan-manyan wannan masana'antun da aka yi guda biyar, wanda ba guda uku an kaddamar, saura an gama ginin su da son guda biyu shine wanda ya kaddamar kwanan nan ba da bai jima ba a garin Biu da kuma garin Shani. Allah cikin ikon shi kuma aka so kayayyakin sana'o'in na inda za koya mutum sana'o'i aka sa a wannan Cibiyoyin guda uku na Magumeri wa Mafa da Dikwa.
Cibiyoyi.
Yanzu magana nake maka nan, already kayan suna nan. Lokacin da muka je kaddamar da wannan cibiyar na ƙasar Biu da Shani, akwai akalla cibiyar sana'o'i kusan guda 15 wanda mutum daban-daban, wanda ya ƙunshi yin welding, kafinti, aikin gyaran solar, koyon electricity, hada wuta a gida, ɗinki, kama dai suna nan da yawa.
daban-daban Akalla dai 15.
15 daban-daban. Abun mamaki, zan iya gaya maka wannan center a lokaci ɗaya zai iya ɗaukan mutane kamar ɗari, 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 kamar mutane 100 a lokaci ɗaya. Amma da aka zo ga buɗe wannan cibiyar da yake ƙasar Biu da na Shani, akalla mutane kusan 5,000 sun nuna sha'awar su shiga wannan abu.
sha'awar
Kuma abun farin ciki shine mai girma gwamna ya ce tun da ya ga wannan lalle jama'a sun rungumi wannan abun, sai ya ce to abin da za a yi, maimakon a yi shi lokaci ɗaya, za a iya raba kashi biyu. Za a yi da safe zuwa rana, sannan kuma da yamma, wadda rana zuwa yamma wasu.
Kaga adadin da za su shiga ba zai ninka a lokaci guda.
zai ninka Kuma wannan kamar nan in ka lura kuma da na Mafa da na Dikwa da na Gubio, Magumeri, in ka gani shi ma in an ce za haka, ai Allah a cikin ikonsa zai taimaka mana, mutane da yawa za su samu horo wanda zai taimake su zuwa gaba, su ma su samu abin yi, kuma su zamanto masu ima ɗaukar ma'aikata da kansu.
Magumeri.
Ayyukan Zulum a Borno babu adadi.
Wannan makarantar da kuke gani shine makarantar Jeka Ka Dawo na Gamboru. Makarantar yana ɗaya daga cikin manyan ayyuka 77 da mai girma gwamnan jihar Borno ya aiwatar a cikin kwanaki 100 kacal a karo na biyu na mulkinsa, wanda mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya buɗe. Makarantar tana da ajujuwa guda 30 da ɗakunan kimiyya da fasaha guda uku, haɗa da ofisoshi guda huɗu da kuma ɗakin zaman malamai don gudanar da ayyukansu. Makarantar an kewaye shi da katanga, ga kuma fulawowi, haɗa da wuraren wasanni kamar badminton, volleyball, Da kuma table tennis, ga kuma wutar lantarki haɗa da ruwa ba ƙaƙƙautawa. Makarantar sakandire na Jeka Ka Dawo da ke Gamboru yana ɗaya daga cikin manyan makarantun mega guda 20 da Gwamna Zulum ya gina domin ci gaban matasan jihar Borno.
Na'am. To abu na biyu da muka ga an yi ta magana kansa a harkar kwanaki ɗarin nan shine harkar ilimi. Kuma harkar ilimin nan shi ma ƙashin baya ne wanda shi wannan gwamna ya mai da hankali a kai tun da ya hau mulki, yake faɗi tashi ga cewa darajar ilimi ta dawo. A wannan kwanaki ɗarin ma mun ga an ƙaddamar da makaranta. A wani ƙarin haske za ka ga makarantun nan da kuma manufar gwamna akan ilimin nan ne?
Na'am, shi ilimi shine ginshiƙin rayuwa. Kuma shi kanshi a zamansa na malamin makaranta wanda ya kware har ya kai ga profesa, shehu malami kenan ta gaci ko gani yayi, kuma saboda yadda muka samu kanmu da aka tafi, muka samu kanmu shekaru 13 da na wannan fitinan nan, in ka lura ba inda aka yi wa illa kamar makarantar boko. Allah cikin ikon shi mun samu sauƙi kana gani yayi, to me za mu yi? Dole za mu nema mu ga yadda za mu yi mu haɓaka ilimi, zan ya canja tunanin mutane daga irin abin da bai kamata ba, suna wa mutane abin da ba shi ba ne. Akalla akwai abin da muke kira mega schools, makarantu ne na zamani na yanzu. Tsakanin cikin kwana 100 nan ya yi mega school manya-manya guda uku, wanda mai girma mataimakin shugaban kasa, Sanata Kashim Shettima, ya zo ya kaddamar a madadin shugaban kasa, President Bola Ahmed Tinubu, wanda bai samu damar zuwa ba saboda ayyukan da har ma baya ma kasa. Aka zo aka kaddamar, kowa ya gani a nan yadda abin nan yake. Lokacin da aka je kaddamar da nan, in ka ga yara yadda suka fito suka yi cincirindo suna so a sa su a makaranta. A wannan lokacin ma mai girma gwamna sai da ya sai musu jawabi akan cewa makarantar shi ma zai zamanto safe da yamma, don a samu a shi ma a saka cewa an shigar da Adadi mai yawa fiye da yadda kamar zuwa ɗaya bai ɗaya kenan na zuwa da safe.
da adadi mai yawa.
Shi ma aka ce za a mai da shi safe da yamma, kuma da ranar Asabar da Lahadi za a inganta, za a sa karatun Islamiyya a ciki. Wannan yana nuna ma akan cewa lalle lalle gwamna da gwamnatin jihar Borno ta ba da muhimmanci akan ilimin al'umma. Yara in sun Allah ya taimake su suka tashi da ilimi, duk wani fitina da tashin hankali da rashin fahimta zai zo mana da sauƙi. Shine kudurin da mai girma gwamna Babagana Umara Zulum ya sa a gaba.
Ya kan ilimi. Na'am. To a wannan Baba Shek, akwai da yawa na ganin cewa shi gina makarantar nan ba shi kaɗai ne ɓangaren ilimi ba. Akwai samar da isassun malamai da kuma inganta ma albashi da sauran abubuwan jin daɗin malaman. Me gwamnati da take ne baya da aikin gine-ginen makarantun nan game da abin da shafi ɓangare?
Shi lalle dole ne duk in za ka yi gini dole ka yi la'akari da me za ka sa a ciki. Shi mai girma gwamna, in za ka iya tuna kwanakin baya kafin wa'adinsa na farko ya kare, an zo an fahimci cewa malaman da aka suke koyarwa a makarantu wayansu ko ba su da horon ko kuma horon bai isa ba.
Ba su da ƙwarewa.
Ba su da ƙwarewa. So aka zo aka tantance su. Akwai korafi na ba biyan su albashi, da wanda aka tantance su su 5,000 da yan ɗoro a kai, aka sa su a wannan minimum wage, albashi ma Mafi karanci albashi na 30,000 ɗin nan da aka soma, already suna cin moriyarsa.
Mafi ƙarancin albashi.
Kuma da aka zo wa'adi na biyu a cikin kwana 100, ya sake ba da umarni akan cewa a ɗibi ma malaman makaranta guda 4,000. Maganar da ke maka nan yanzu, wannan mutane 4,000 ɗin nan already sun riga sun soma aiki, kuma dukkansu sai da aka tantance su a ga kwarewarsu, za su iya ba da ilimin da ake so su ba yara don su ma su tashi su zama mutanen kansu a gaba. So a taƙaice a maganar zan gama shanin ilimi yanzu, mutane akwai malamai 4,000 da aka ɗauka, 3,000 za sa su a primary school, 1,000 za sa su a secondary school, don a ƙara ma wanda already suke wajen, don a yi meeting up da shanin ilimi. Kuma abin mamaki zan so in sanar da jama'a, shi makarantar nan ba wai kawai an gina shi haka ba ne, akwai wajen sana'o'i, akwai science laboratories, duk wani abin da kake tsammanin Da kimiyya da fasaha na makaranta, a koya yaro tun yana ƙarami ya tashi da shi, duka akwai shi.
Na kimiyya da fasaha. Na'am. To da ke ka taɓo maganar malaman nan, sai ka dawo da mu akan maganar ma'aikata.
A cikin kwanaki ɗarin nan akwai wata sanarwa da mai girma gwamna ya bayar game da kula da ma'aikata. Wani ƙarin haske za ka yi ne ga ma'aikata su fahimci adadin da abin da aka ce za su samu da kuma ma me manufar gwamnati game da samar da wannan?
A sha'anin ma'aikata, mai girma gwamna ya zauna da shugabannin kwadago, sun kawo kudurorin bukatunsu, wanda ya sa akwai issue na promotion wanda an daɗe ba yi ba, akwai gratuity, akwai ƙarin kuɗin ƙarin girma da sauransu. A cikin zo da bukatu wajen guda tara, Allah a cikin ikonsa mai girma gwamna ya amsa guda biyar. A taƙaice ya ba da umarni a suma guda hudun, kuma ya ce insha Allah nan da ɗan lokaci kaɗan zai ga abin da zai kaga. Shi sha'anin gwamnati ka mutane wani lokaci yanzu ba su mamaki ba ni dan kwadago ne, yanzu kuma gashi na gwamnati ina maganganu fi sabilillah.
Ka ajiye hular kwamar.
Abin da yake da akwai shine shi mulki ya ƙunshi abubuwa da yawa, ko ba haka ba? Kuma yadda muka samu kanmu a jihar Borno, Allah cikin ikon shi Allah ya damu da shugaba mai hazaka, mai hangen nesa, yakan kamanta duk kusan ko ina ana tabawa. So ya ba da suka cikin bukatunsu din akwai taimaka ma'aikata. Wasu sun tashi sun gama aikinsu, sun yi ritaya, ba su da masauki, ba su da gidan da za a ce nasu da sauransu. Sai ce to me za a yi? A ba su rance bashi interest free.
Wanda ba ruwa.
Wanda ba ruwa. Ya cire kuɗi, kowa ya mamaki, cek na kuɗi na naira biliyan 2, wato miliyan 2,000 kenan. A ga cewa an ba ma'aikata rancen nan su samu su ma masu sayan gida ne, ma masu gyara gidansu ne. A ga cewa duk mutum ya ritaya ba zai zamanto cewa ba da matsuguni ko wani abu ba. Ai za a yi mamakin cewa an kan lura da lambar ma'aikata da mai yawa kuɗin ba zai isa ba. Akwai abin da ake kira revolving, kamar rance in an baka za ka biya a cikin shekara 2.
Wayansu kuma sai su sake
wasu kuma su sake amfana.
Duka duka kewaya.
Zai dinga kewaya har Allah ya kai mu lokacin da al'umma amin ma'aikata za su samu walwala. Sannan akwai kuɗin ƙarin girman su, promotion, shi ma an daɗe ba samu an biya ba saboda yanayin da muka samu kanmu. Gwamna ya ba da umarni akan cewa a biya daga April 2016 zuwa 2020. Duk wanda ya samu ƙarin girma da bai samu wannan ba, shi ma a effective biyansa. Sannan kuma manya-manyan mu, wato senior citizen wanda suka yi ritaya, gwamnati tun da ya zo kowane wata yana ba da miliyan 100 a dinga rage, ya dinga biyan gratuity na ma'aikata. Sai ya ce daga wannan watan Allah yadda ya ƙara shi zuwa miliyan 200. Wato a shekara da ana karɓar miliyan dubu ɗaya, biliyan 1.200, yanzu ya zama to biliyan 2.400. Duk ba wani abu, a ga cewa an samu an biya hakokin ma'aikata wanda suka bar aiki, ba sai mutum ya tagayyara ba tukunna ya ce za a samu hakkinsa. So a taƙaice su ne dai abubuwan da aka tattauna da mai girma kuma wanda ya ba da umarni a gudanar.
Na'am. To bari mu dan duba, kayi magana a farko na batun rage raɗaɗi na wato cire tallafin mai. Harkar sufuri dama na ɗaya daga cikin abin da kusan za a iya cewa shi ya fi shafa kai tsaye cire tallafin man nan. Zirga-zirgar ma'aikata, yara zuwa makaranta, ma'aikatan kasuwa, ba al'umma dai baki ɗaya. An ga gwamnati mai girma gwamna kaddamar da wasu motoci. Yi mana ƙarin haske mana game da tasirin wannan.
Yawa, a cikin ɗaya daga cikin kudurorin da ɗan kwadago ma suka yi, ya ce ya kaddamar da motoci guda 70, buses manya da ƙanana, don a rage raɗaɗin wahalar rashin kuɗin mai nan da aka zabge wanda gwamnatin tarayya ta ya ga cewa al'umma sun samu sauƙi a tafiye-tafiyensu na yau da kullum. A cikin motocin nan ya ce a guda 30 a ba ma'aikata, sannan tsakanin ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9 na safe, sannan kuma ƙarfe 3 na yamma zuwa ƙarfe 5 na yamma. Shi ma sun tashi a mai da su. In kai duk wanda ya san cikin gari yanzu, Allah cikin ikonsa wannan shigowa wannan buses din ya sa kuɗin mota sufuri ya sauka fiye da yadda kake tsammani.
sosai ma
Wannan yana ɗaya daga cikin abu ɗaya da mai girma gwamna yake ga cewa ya rage wa mutane raɗaɗin wannan subsidy ɗin da Tallafin mai ɗin nan da aka yi.
tallafin mai.
Kowa ka je yanzu in ka fita da safe za ka ga layi ne ake ana jiran wannan mota. Da in kafin wannan a kaddamar da wannan motocin nan, mutum akalla baka kashe ba In ka yi saukinsa kenan shine 200, 300.
600 ma daidai.
Eh, tafiya ɗin na nufi ka taso kenan 300, koma 300, 600 kenan. Amma yanzu Allah cikin ikonsa da kuma taimakon gwamna, da naira ka 100 zai kawo ka, 50 zai kawo ka, 50 zai mai da kai. Kaga ai ba ƙaramin sauƙi aka samu ba.
Na'am. To bari mu duba ga harkar noma kafin mu je ga tsaro. A cikin wannan kwanaki 100 mun ga mai girma gwamna a gona inda ya ba wa manoma wani kamar motoci da su riƙa kai su gona. Watakila mai kallo zai so ya ji wannan aiki ya ake ciki, yana nan kuma me yasa gwamnati ta yi mai da hankali wajen kai wa tallafa manoma motocin noma ko taki ko kuma motocin sufuri?
A zuwansa na biyu, da kafin mu je sha'anin motoci na taimaka manoma, ya kaddamar da traktoci. Sannan wannan traktocin ya bayar ne, ya kaddamar ne don a kawo sauƙi ma manoma su samu su gyara gonansu a yi noma. Ɗaya kenan. Sannan bai tsaya a nan ba, an sayi taki motoci 100 don aka cewa an tallafa manoma. Kowa san yadda muka samu kanmu da kuma yanzu yanayin economy dinmu ya fara picking, tattalin arzikinmu na jihar Borno ya fara farfadowa. Har yanzu da sauran rina a kaba, in ji Malam Bahaushe. Sai ya ga cewa an taimaka. Baya ga haka akwai kuma maganin feshi, feshin kwari na su ma duk wannan ya kaddamar da su don ya ba wa manoma ƙarfin gwiwa su koma noma. Da kenan. Na biyu, da aka so aka samu aka shigar da wani traktoci da sauransu, kuma ya ba da umarni akan cewa duk yadda za a kan tractor nan ya bar jihar Borno. Allah cikin ikonsa ana amfani da su a cikin jihar manoma. Bana dai ka alhamdulillah manoma sun fita sun yi noma su. A cikin rangadinsa da yake yi na gama gane ma idanunsa abubuwan da suke tafiya a jiha, sai ganin manoma suna samun damuwan wahalan zuwa gona da kuma su dawo. Ya ce a ya kamata gwamnatinsa sai ta kirkiro ta ya ba da umarni akan cewa a kawo motoci wanda zai taimaki manoma daga bayan gari zuwa gonansu, su je su yi nomansu, in sun tashi kuma motar ya sake dawo da su cikin gari. Kuma baya ga haka akwai jami'an tsaro da muke kira agro rangers, suna tare da su. Daman su wannan kaddamar da su, aka sake kara musu ƙarfin gwiwa su je da su, su kare su in ma akwai wani fitina da ba a zata ya fito ya taso, suna nan tare da su, su ga harkar noman su, in sun gama su dawo. Yanzu magana nake nan aikin yana tafiya ya kan kama ba kama hannun yaro insha Allah.
Duba da cewa jihar nan ta sha kalubalen tsaro na tsawon shekaru, amma ana ganin kamar akwai sauyi. Me za ka mana ƙarin haske game da harkar tsaron nan, duk da manoman nan suna so su ga sun yi noman kuma sun kwashe amfaninsu da kansu sun dawo da shi gida?
Sha'anin tsaro, kai ma ka sani shekarun baya, alhamdulillah cikin shekaru 4 ɗin nan an samu sauƙi. Sha'anin tsaro walwala ya fara a cikin Maiduguri, an samu walwala. Kuma a nan bayan gari da yanzu zaka fita daga nan har kilomita 60, 70 zaka iya zuwa ka je kai noman ka ba tare da tsangwama ba. Ba wannan kawai ba, dole ne baya ga haka cewa duk da cewa an samu sauƙin, ya kamata a ƙarfafa tsaro, a ga cewa ko da ba a zata wani abu zai taso, Allah ya kiyaye, a samu cewa akwai jami'an tsaro. Wannan jami'an tsaro ya hada da civil defense, Civilian JTF, maharbanmu da hunters kenan ko da vigilante. Yawa, su ne 'Yan banga aka haɗa su, su ne suke taimaka suna raka manoma gona su yi nomansu, su kare musu gonakinsu, sannan su dawo.
'Yan banga.
Baya ga haka, duk da cewa sha'anin tsaron ya yi sauƙi, ba za mu zauna mu ce sha'anin tsaro ya sauƙi shikenan mu sa hannunmu a cinyar mu ba. Mai girma gwamna ya daɗa ƙarfafa wa jami'an tsaro kayan aiki. Akalla ya sayi abin Hilux, Toyota Hilux sabbi guda 50 kan wanda da suke, don a wannan lokacin a wa'adinsa na farko ya sai saboda sama da 1,400, aka kara guda 50. Wannan guda 50 nan da nake magana cikin kwana 100 nan ne. Sannan ya sayi babura wanda zai taimaka jami'an tsaro su shiga saƙo-saƙon da inda mota ba zai shiga ba, guda 300, don a ga cewa an inganta sha'anin tsaro. Alhamdulillahi, kai ma ka sani yadda cikin muke yanzu, zancen tsaro kan daidai gwargwado sai dai mu ce alhamdulillahi.
Ayyukan Zulum a Borno babu adadi.
Makarantar firamare ta anguwar Shuwari ta biyu sabuwar makaranta ce wanda gwamnatin Babagana Umara Zulum ta gina. Wannan makaranta ita ma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ne ya buɗe. Makarantar na da ajujuwa guda 20 da kuma sashen gudanarwa da kuma gidaje na shugabannin makarantar da kuma malamai. Makarantar tana da wajen wasanni, ƙwallon ƙafa da wasan volleyball da kuma katafaren fili. An kuma kewaye makarantar da garu ga kuma fulawoyi na ƙawatawa. An kuma samar mata da wutar lantarki da wutan kan hanyoyi, wato street light, haɗa da ruwa domin biyan bukatu. Makarantar firamare ta Shuwari ta biyu yana ɗaya daga cikin kyawawan ayyuka 77 da mai girma gwamna Zulum ya aiwatar a cikin kwanaki 100 kacal domin ci gaban ilimi a jihar Borno.
To a masu kallo, idan kuna tare da muka, muna tattaunawa na cikin wannan shirin namu na Kakaki, inda kuma muke tattaunawa da mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai na gwamnan jihar Borno, wato Honorable Baba Sheikh Haruna. Kafin mu kai muna maganar tsaro, akwai bangarori da dama na rayuwar jama'a ba kusan kamar kashin baya ne, misali kamar ruwan sha. Me wannan gwamnati ke game da batun ruwan sha ne? Saboda wasu na ganin ra'ayin cewa wannan water scheme da ake da shi na mother card nan kamar har yanzu shine kada ake maintain a cikin birnin Maiduguri. Akwai wani ƙoƙari daga wannan gwamnati wajen samar da isasshen ruwan sha ga al'ummar jiha?
Eh, lallai kuwa. Kaga shi sha'anin mother card, a yanka duba yau shekaru nawa, sama da kusan shekara 40 da wani abu. Kuma shi yanzu yanayin mu a Maiduguri ma mun zarta miliyan 2, kuma wannan ruwan ba zai ishe mu gaba ki ɗaya ba. Gwamnati a cikin hikimarsa da ikonsa ta buɗe, ta yi borehole borehole. Akwai abin da muke kira mega water works, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba a cikin gari. Banda boreholes boreholes nan da kullum ake kula da su, sannan akwai wanda aka sa musu solar mai hasken wutar rana, ba tare da sai wai an jira an kawo diesel ko asa ba. A taƙaice, in zan iya gaya maka, yanzu ka shiga ba anguwan da za ka shiga ba za ka tarar da borehole ɗaya ko biyu ba a cikin gari. Duk wannan an yi ne a ga cewa sha'anin ruwa bai yanke ba, balantana ya damu al'umma. Kuma shi abunan water treatment plant na Alo da yake kawo mana ruwan nan, gwamnati ta tsaya da kafanta ta ga cewa duk wani abin da ake buƙata, gyaran janareto ne an gyara su, hanyar wuta ne an hada, alum alum kayan abunan chemicals Ake tace ruwa bai yanke ba.
Chemical da ake tace ruwa. Sinadarai.
Sinadarai bai yanke ba. Wannan magana ke ma kullum gwamnati tana nan tsaye da kafanta ta ga cewa an ba al'umma ruwa, tacaccen ruwa wanda za su sha ba tare da wani
Misali kamar wani anguwanni suka samu tagomashi na wannan water works, misali, saboda kamar da muke magana, mun magana da mobile card wanda kusan shekaru 40.
Yanzu akwai
Akwai ƙari inda wasu anguwanni, ka san Maiduguri saboda tana ƙara girma a cikin lokaci ga yawan al'umma.
Na'am. Shi kaga kamar akwai, in ka bi ta nan hanyar Chabbal, akwai babban water works da aka yi shi ma wanda zai iya kula da al'umman da suke gefen ta nan. Akwai an yi su da ɗan dama sosai. Kuma akwai wannan na Bulunkutu na Alo na Dala Alamdarin nan, shi ma akalla mutane al'umma sama da 150,000 za su amfana da shi.
Suke amfana
da shi. So ire-iren su suna da yawa. Akwai ƙananan boreholes, ƙananan boreholes da yawa da aka yi a cikin gari, kuma wanda suke na yau da gobe, kasan dole ne wasu akwai gajiya da sauransu. Gwamnati ta ga ta tsaya ta ga cewa wannan duk an gyara su, an biye su. Kowane kwana ɗaya biyu akwai jami'a suna zuwa suna zagaya da safe. Kuma bari zai maka magana ka mamaki, ana a salatu ana fitowa masallaci, za ka gansu sun fita suna duba su ga lafiyar me ya samu wannan borehole, wani borehole ne yake da damuwa, a ga cewa eh, ruwa bai yanke ba, ruwa al'umma sun samu ruwa kamar yadda ya kamata.
Na'am. To harkar lafiya a ita jigo ce, don duk wani abin da kake ayyanawa na dan adam ba shi yiwuwa sai da lafiya. Ban san me aka cimma a kwanaki 100 nan akan abin da shafi harkar lafiya a faɗin jihar nan ba.
Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. A cikin kwana 100 nan na wa'adin mai girma gwamna, kamar yadda na gaya maka, nace ɗora ake akan abin da dama suke nan. A cikin kwana 100 nan an gina asibiti kanana A unguwanni guda huɗu. Ɗaya a Zalmari can kafin Barak, anguwan nan da yake yamma da Barak. Akwai ɗaya a nan Shuwari, akwai ɗaya Kaliyari, akwai a Limankara bayan gari, ga Limankara ƙasan Gwoza kenan. Wannan duk an yi ne a cikin kwana 100, aka cewa al'umma sun samu isasshen lafiya, ya amin kula da lafiyarsu. Bugu da ƙari, a cikin kwanakin nan mai girma gwamna ya kai ziyaran rangadi ga asibiti general wanda aka fita State Specialist Hospital. Ya ga, ya ce ya kamata ward ward ɗin nan a bunƙasa su, a gina gidan sama don ya samu
samu ƙarin guraren
riƙe ma marasa lafiya. Maganin nake mana, insha Allah nan da ɗan kwana kaɗan za su ma aiki a nan. Baya ga haka, bai wuce kwana 10 ba, mai girma gwamna ya odan magunguna an kawo, inda ya kaddamar magunguna kusan na naira biliyon 1 wanda aka ce a ba asibitoci a cikin gari. Aka ce a cikin Maiduguri, sanin kanka ne, al'umma sun karu ba kamar da ba, kuma ya kamata lafiyarsu a kula da shi. Magungunan nan ya ƙunshi magunguna da wasu kayayyakin aiki Na lafiya.
na lafiya.
A taƙaice abin da zan iya gaya maka kan wannan, amma gaskiyar magana, lalle lalle wani abin sai kaga da idonka zaka san cewa lalle gwamnati tana
fara aiki a kan. Na'am, to bari mu duba a gab da lokacin zaɓe aka samu ibtila'i na ƙonewar kasuwar Litinin. Gwamnatin jiha ta ba da umarnin gina wannan kasuwa. An kuma gina ta, har ma an tsammanin za a ga an kaddamar da ita wannan kwanaki 100. Me ake ciki game da wannan kasuwa ne?
Alhamdulillah, sha'anin kasuwan nan da Ubangiji ya jarabce mu, kuma Allah cikin ikonsa Allah ya haɗa mu da shugaba mai kishi, mai ganin cewa yana tare da al'ummarsa, mai zai ya taimaka wa al'umma. A taƙaice, don da zan iya sani da farin zuwa da muka je da ya samu labarin ga abin da ya samu, ya cire naira biliyon 1, ya ce a ga cewa da za a rage radadi ma 'yan kasuwa da suka rasa dukiyoyinsu a cikin kasuwa. Ana nan ana cikin tafiya kuma ya sake kaddamar da kwamiti wanda za su gina wannan kasuwa, ya sake ba su naira biliyon 1 daga cewa sun soma aiki. Allah cikin ikonsa kwanan nan kuma ya sake ba su naira biliyon 1 ya ma tiredodi a gaga da za su yi su bunƙasa 'yan kasuwa, su bunƙasa kasuwa. Eh, mu ma mun yi tsammanin akan cewa za a buɗe kasuwan nan a cikin kwana 100. Aikin da nake gaya maka an gama gini. Yanzu ka shiga cikin kan Monday Market, ba za ka ce Monday Market din da ka sani ba ne. Allah da iko shi, abin da muka samu dan jinkiri din dan kaɗan ne, hanya kwalta din da ake yi din an soma ba a ƙarasa ba, kuma lokaci ya riga su ko shine mai girma gwamna ya ba su, ya ƙara musu wa'adin sati 2 su yi ƙoƙari su gama sai a buɗe kasuwan nan. Kafin nan ya ce ma kwamiti din, duk wanda aka san shi yana da shago a kasuwan a fara bashi allocation kafin a gama gyaran kwalta, a gama Daga an gama Za a buɗe sai a shiga.
Daga an gama. sai shiga.
Amma ba ni zan so ku samu ku je ku gani da ido. Monday Market na yanzu ka je ba wanda Monday Market din da ka sani.
Mutane aka sani, na'am.
Insha Allah.
To.
Ayyukan Zulum a Borno babu adadi.
A cikin kwanaki 100 na mulkinsa karo na biyu, Gwamna Babagana Umara Zulum ya gudanar da ayyuka guda 77 da shirye-shirye masu matuƙar alfanu ga al'umma. Daga cikin ayyukan da ya gudanar akwai wuraren kula da kiwon lafiya guda huɗu. Ɗaya daga cikin wuraren kula da lafiyan guda hudun da Gwamna Zulum ya aiwatar a cikin kwanaki 100 kacal shine ƙaramin asibiti na anguwar Shuwari ta biyu. Asibitin anguwar Shuwari ta biyu yana ɗaya daga cikin ayyukan da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya kaddamar. Wannan asibiti yana da gadaje guda 30 da kuma gidajen nurses domin samar musu da sauƙi wajen aiki. Bayan gina asibitoci daban-daban da ya yi, Gwamna Zulum ya kuma raba magunguna da dama wanda ya haura naira biliyan 1 domin bunƙasa sashen kula da lafiya ga al'ummar jihar Borno.
Ɗaya kwana 100 a damansa, Borno ta zama wanda.
A ƙarshe, wataƙila ko za mu duba ga ƙoƙarin da aka na cire cunkoso a kasuwar Gamboru ga kuma gadar sama da ake ginawa a Borno Express. Ina aka kwana game da waɗannan?
Eh, aiki yana tafiya. Kamar wannan na kasuwar Gamboru, Da aka yi wannan flyover din, mutane suna ƙetare hanya daga cikin gari zuwa cikin kasuwan Gamboru, wajen nan yana cunkusuwa, har hatsari ana yi. To me ya kamata a yi? Tunani mai girman gwamna a cikin nashi basiran da ilimin sa, Allah cikin ikonsa ya ba shi, aka kirkiro cewa bari a yi wani abin da ake kira kamar underpass, kamar gada ne ta ƙasa, ba tare da ya shafa ya taba kwaltan ba. In ka zo za ka zo ka sauka ka shiga, ka tsallaka ka shiga. In ka shiga ma ba za ka ma san ma kan kwalta ba, za ka wuce. Wannan shi kuma mai girma ya kaddamar da shi ana cikin bukukuwan kwana 100 din da aka yi, an kaddamar da shi. Am sure yanzu mutane suna amfani da shi. Sannan kuma don mu ga cewa hanyar shigowa gari wajen Borno Express shine hanyar mu shigowa gari, motoci, kasan yadda garin ya bunƙasa, dole ne sai a ga wani hikima za a yi a ga cewa an faɗaɗa hanya, an gyara wajen to da al'umma motoci za su iya shigowa ba tare da damuwan hold up da Na go slow ba.
matsala da go slow ba.
Yanzu aikin da nake ga mana ya kan kama ba kama hannun yaro, daga kai da kankan kaje wajen zaka ga cewa ana aiki ba dare ba rana. Insha Allah a wa'adin da suka doka muna akan cewa ƙarshen shekarar nan za a gama. Muna kyautata tsammani kuma a cikin iko Allah, don mai girma gwamna yana da ƙudurin ya ga cewa wannan aikin an gama shi.
To a ƙarshe, me za ka rufe da shi a wannan shiri a cikin wannan abubuwa da muka zayyana, ko akwai wani ɓangare da kake so ka yi jawabi wanda ba mu tambaye ka ba?
Eh, akwai abu guda ɗaya. Kasan shi idan ka ba mutum dama ya maka aiki, dole ne na ɗaya za a yi haƙuri saboda yanayi, na biyu a taya shi da addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya da basira da gudanar da aiki. Yes, mutum ne wanda kowa ya sani shi niyansa me zai yi ya ga cewa mutanen Borno sun samu ci gaba, sun samu karuwa. Fitinan nan da muke ciki, Allah ya kawo mana shi, ya zama mana tarihi a Borno. Duk wannan abun ya ƙunshi dole ne sai an zo na an haɗa kai, an ba an mara gwamnati baya. Alhamdulillah ana ba shi goyon baya, muna so a ƙara don ya ga cewa kudirin da ya sa na gyara Borno ya an ci ba tare da wani cikas ba. Lalle lalle ko gini za ka yi, ba za ka ce yanzu za ka rusa, yanzu za ka gina ba. Dole ne a hankali za ka yi. Amma a yadda muka taso yau shekaru 4 da yan kai, kowa zai san cewa lalle wannan mutum bai da niyan yin wani abu da in ba aikin ya ga cewa jihar Borno ta ci gaba, ta bunƙasa ba. Saboda haka ina godewa al'umma wa haɗin kan da suka bayar a shekaru baya, kuma muna neman haɗin kai, addu'a da muga cewa gwamnatin jihar Borno ta alkawuran da ta doka ta samu ta cika shi, kuma jama'a su yi haƙuri, sha'anin yau dole ne sai a hankali.
To duk da kayi maganar haƙurin nan, sai ka tunatar min da batun tallafin abincin nan. A cikin bayanin ka na tsinci cewa har yanzu ma ba kai kashi 1/4 ba, wanda kuma al'umma suna ganin ai su har yanzu ba su ji ba, a ba su ba, a me wani ƙarin haske za ka musu ga matsalar wannan aiki?
Kaga Kaga gaskiyar maganan shine gwamnati ba za ta ce za ta ciyar da kowa ba a lokaci ɗaya, fi sabilillahi, amma ta ɗauki alkawari kamar na gwamnatin Borno, ta ce za ta ba mutane iyali 300,000. Sannan 300,000 in kan multiplying ka hada zuwa shida, za ka samu nawa? Mutum 1,800,000. Ga 100,000 na gwamnatin jiha, na gwamnatin tarayya, in ka da kana maganan mutane miliyan 2 da ɗan 200 da ko 300. Wannan shine kudirin da gwamnati take da niyya, insha Allah kuma za ta cika wannan burin. Akalla kamar yadda nake ga, kamar yadda muka magana, bai fi kashi 1 cikin 3 aka yi ba, sauran kuma ana ci gaba, insha Allah za a yi shi.
To a maku kallo da kuma a sauraron shirinmu na Kakaki na wannan yammaci, a daidai wannan gaba zai dasa aya. Kuma idan yanzu ka da mu, mun tattauna ma fiye da tsawon rabin sa'a da hadimin gwamna akan harkokin wato development, harkokin kafafen yada labarai, Honorable Baba Sheikh Haruna. Honorable, mun gode ƙwarai da ka samu zarafi na zuwa a wannan zaure namu na Kakaki.
Ni ma na gode, ai nan gida ne. A kowane lokaci inda akwai abin da ya shige mutane duhu, muna nan mu ilmantar da jama'a akan abin da gwamnati take yi, insha Allah.
Ba to masu kallo da kuma sauraron shirin Kakaki na wannan yammaci, a wannan gaba zai dasa aya.
A madadin waɗanda suka taimaka kuka kalle mu tsaf cikin akwatunan talabijin naku, ni Ibrahim Amarawa nake cewa mu kwana lafiya.